Saboda ya ɗan katse ina ji. Wato ita wannan Liya kin muna magana a kanta ko Jamus, Liya Jamus, wato ana kiranta da Liya Bulbul, wato saboda maganarta kaga a larabcin ma bayan ta koye shi, sannan ta koye shi lahajat kala daban-daban. Wato ta koyi larabci na asali na fusha, ta zo ta koyi kuma lahajoji daban-daban na ƙasashe daban-daban. Tunda yanzu idan kuka ɗauki ƙasashen Larabawa, larabcinsu ba guda ba ne. Mu ɗauki larabci na fusaha shi kaɗai wanda ake yi a irin ƙasar Saudiya. To bayan fusaha wadda sai ka karance ta da ƙa'idodinta da komi da komi, akwai kuma larabci na amma wanga da suke yi wanda ake ce amiya, wanda kawai na gari ne haka dai mutane suna yi, kowace ƙasa da tata magana daban. Idan muka ɗauki Masar da lahajar su ta daban, idan muka ɗauki Suriya da tasu ta daban, Iraki daban, Palestine, ka ɗauki Sudan, ka ɗauki wato Maghrib, wato ita ce Morocco, ka ɗauki Tunus, ka ɗauki Algeria wadda ita ce Jazair, ka zo Libya, ka zo duk ƙasashen ga na Laraba, kowace magana daban take. Amma wannan Liya a Jamus, ya Jamus kin ta kasance ta iya duk wannan lahajoji kin, ka diba ka gani. Wanda yanzu ina tabbacin ko Balarabe ko ɗan ƙasar Saudiya ne, ba lalle ba ne ya haɗa maka lahaja uku ta ƙasashe guda uku na Larabawa. Yanzu ya iya ta Saudiya, ya iya ta wata ƙasar daban. In dai ya iya, ya iya ta garin su kaɗai. Amma ta iya fusaha asalin larabci, ta zo ta iya lahaja Suriya, lahaja Iraqiya, lahaja Ordoniya, lahaja wato Libiya, lahaja duka wata lahaja da ka sani ta ƙasashen Laraba ta iya ta Liya Bulbul. Wannan abin zai baka mamaki, kuma idan ka ji maganar ta tana yi, zaka ce Balaraba ce, zaka yi mamaki a ce wannan abin koyon shi ta yi. Kaga to wannan duka wasu abubuwa ne da wanda ya kamata mutane su riƙa amfani da su, su riƙa ba su muhimmanci ta neman ilimi da ƙaruwa. Duka wannan bayanai idan mutum yana so ya riƙa bibiyar su, ya samu kawai tasha Al'arabiya ko tasha wato Aljazira, duka za ka riƙa samun abubuwa da za su waye maka kanka, ka fa'idanta, ka fahimta a rayuwa. Yana da kyau ko da ta hanyar sadarwa wannan, idan ma kana bibiyar abubuwa, ka riƙa shiga tashoshin da suke kawo su bayanai na ƙaruwa, na koyon kiwon lahiya. Yanzu misali idan muka ɗauki kiwon lahiya, akwai abubuwa da dama wanda yanzu ake koyo ta hanyar kiwon lahiya. Za ka iya ka koyi abubuwa wanda suke kiransu wato a abun nan kamar abubuwa na is'af wannan, kawar kiwon lahiya, abin da za ka iya taimaka ma kanka da kanka, ko da wata matsala ta samu gare ka ko ga wani ɗan uwanka, za ka iya yi wata abu ka taimaka mishi kamin a kai shi likita. Kana da wani fanni da ka koya kai ma ta hanyar duk wannan hanyoyin sadarwa, za ka isko mutane sun san yadda ake fansima, sun san yadda ake yin kaza, ake yin kaza. Duk inda ka shiga za ka samu wani fanni da ilimi da za ka ƙaru da shi. To kaga wannan dai wata tunatarwa ce da muka ga yana da kyau mu yi ma 'yan uwa musulmi, musamman matasanmu da suke ɓata lokutansu cikin hanyoyin sadarwa a kowane lokaci, na shiga hanyoyi, na shiga nan, na shiga nan, ba tare da sun ƙaru da komi ba. Ka gani, sai ka samu wani fanni da za ka ƙaru a rayuwarka da addininka. Ya yi maka wannan shige-shigen, yawan posting, yawan shiga surutu a WhatsApp, ka shiga group ta hi 10, ka ga mutum in ya zamna ya kama surutu ga group ga group, ya shiga wannan ya ta wannan. Ka gani group. Kai shi likita, kana da wani fanni da ka koya kai ma ta hanyar duk wannan hanyoyin sadarwa, za ka isko mutane sun san yadda ake fansima, sun san yadda ake yin kaza, ake yin kaza. Duk inda ka shiga za ka samu wani fanni da ilimi da za ka ƙaru da shi. To kaga wannan dai wata tunatarwa ce da muka ga yana da kyau mu yi ma 'yan uwa musulmi, musamman matasanmu da suke ɓata lokutansu cikin hanyoyin sadarwa a kowane lokaci, na shiga hanyoyi, na shiga nan, na shiga nan, ba tare da sun ƙaru da komi ba. Ka gani, sai ka samu wani fanni da za ka ƙaru a rayuwarka da addininka. Ya yi maka wannan shige-shigen, yawan posting, yawan shiga surutu a WhatsApp, ka shiga group ta hi 10, ka ga mutum in ya zamna ya kama surutu ga group ga group, ya shiga wannan ya ta wannan. Ka gani group kai ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, in dai ba ta karatu ba ce, ta ishe ka sada zumunci da gaisa da mutane. Amma ka yi ta shiga surutu na ba gaira ba dalili. Kaga wannan duk abubuwa ne da ya kamata mutane su kula da shi, su kuma fahimce shi, su san cewa rayuwar nan dukanta za ta zo ta ƙare ne. An.